Structures ɗin da muke da su a market ɗin gaba ɗaya. So lokacin da market take maka, yanzu kin ga haka, wannan shine formation candles ɗinmu, yanda da candle zai maka creating higher high ko higher low da sauransu. So yanzu idan muka kalli wannan, akwai abin da muke cewa opposite candle. Shi opposite candle, yawanci a market mutane suna mistaken ɗin opposite candle. Kin gane? Kana cikin trading kawai sai ka ga yanzu misali, yanzu wannan ai kin ga bearish market ce ko ana uptrend. To kawai sai kika ga Sorry, bullish market, ana uptrend.
Bullish market ne ko?
So kawai market ɗin tana tafiya, kawai sai ka ga bearish candle ya fito. So wani a daidai wannan lokacin tunaninsa kawai bara ya fita saboda ai market ɗin is going to turn. Yawa, Is going to be bearish.
Bearish kuma.
To kawai sai ya fita. So in ya fita kuma sai ki ga market ɗin kawai ta ƙara wani candle ɗin guda ɗaya kuma ta ci gaba da abin da take yi. Yanzu alal misali, kamar ina jin na ga chart ɗin ya dawo. Yawwa, yanzu alal misali idan kika kalli wannan chart ɗin, za ki ga a ko'ina na jikin chart ɗin akwai opposite candle. Yanzu market ɗinki a nan tana creating ɗin higher high, higher loss saboda tana uptrend. To amma a nan gurin kin ga ta yi opposite candle. Kin ga wannan bearish candle ne. Kin gan shi ƙatoto a ciki. Kin ga ta yi creating bearish candle. Yes. So amma da ta tashi, kin ga nan kina da zone a nan gurin. Wannan zone ɗin ai ba ta yi breaking ɗinsa ba. Tunda misali zone ɗinki nan shine zone ɗin da market ɗinki ta taɓa ya samar da wani liquidity a nan gurin. Sannan nan gurin shi ma wani zone ne da market ɗinki ta taɓa ya samar da wani liquidity. To tunda wannan candle ɗin da ya zo bai zo ya yi breaking wannan zone ɗin ba, so wannan shi muke cewa opposite candle. Kin gane? So wannan shi muke cewa opposite candle. Kin gane? Tunda bai yi Yawwa, tunda bai yi breaking ɗin previous structure ba, kawai sai ya ci gaba da going uptrend.
Na gane.
Still market ɗin kin ga da ta zo nan gurin, still kin ga ta creating wasu opposite candles ɗin, amma kuma wannan bullish candle ɗin kin ga yayi engulfing gaba ɗaya wa'annan candles ɗin na nan gurin. Kin gani?
Na baya.
Gaba ɗayansu kin ga yayi engulfing ɗinsu a nan. Kin ga haka yayi engulfing a nan gurin. So don haka wannan ya nuna miki cewa market ɗinki still za ta ci gaba da me? Still za ta ci gaba da uptrend. Yawwa, so haka shi ma idan kika zo bearish market.
Na gane.
Yanzu bearish market yanzu, yanzu a nan gurin in kika kalli waɗannan candles ɗin da suka zo, za ki ga cewa akwai misali yanzu wannan za mu kira shi doji, haka ne? Kin ga wannan doji candle ne na tsakiyan nan. To amma da market ɗin ta to yanzu a nan gurin wannan market ɗin akwai wani zone da wannan abin ya respecting? Wannan bearish candle ɗin ya respecting wani zone?
A'a, ban gani ba.
Babu wani zone. So kin ga duk wani zone zai mana respecting, wannan zone ɗin da muke magana shine zones ɗinmu kamar irin nan gurin na horizontal line. Misali kin ga we can call this a zone. Haka ne? We can call here a zone. Za mu iya ɗora shi akan nan gurin. And yes, I can call this a zone. Kin gan su waƴannan guda uku? Da nan, da nan, da nan.
Na gan
So tunda kin ga misali market ɗin here to here, also daga nan ta miki creating a nan gurin, then sai kika samu opposite candle wanda ya creating market ɗinki daga nan. Kin ga still bai breaking wannan zone ɗin ba, duk da wannan opposite candle ɗin yauwa da ya kawo. To kin ga mun san cewa we are going for an uptrend here. So still market ɗinki nan ta yi creating wani zone, nan ma wani zone ɗin ne, and market ɗinki da ta dawo sai ta yi haka. So abin da nake so mu gane a nan gurin shine inda muke da valid liquidity a cikin market shine wajen da idan market ɗinki ba ta yi breaking ɗin previous higher low ɗinki ko wani abu makamancin haka ba. Tunda yanzu kin ga market ɗinmu tana mana creating tun daga nan ta fara creating higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, sai ta yi jumping, sai ta yi creating higher high a nan gurin. Nan sai ta yi creating higher low a nan gurin. So amma da ta zo nan fa, kin ga nan sai ta yi breaking. So mun momentum, sellers suna so su rinjayi buyers ɗin a market.
So abinda za mu jira a nan gurin, tunda nan kamar ya zama fake out ne, kin ga market ɗinmu ta zo. Yanzu me yasa market ɗinmu muka ce ta canja a nan? Kin ga saboda ta yi breaking wannan zone ɗin, haka ne? Hello? So kin ga ta yi breaking wannan zone ɗin. Kamar network ɗinki ko? So kin ga misali yanzu ta mana breaking wannan zone ɗin. So da ta breaking wannan zone ɗin da muka saka, so shi yasa sai aka samu wani order ko opposite candle a nan gurin. Da aka samu wannan opposite candle ɗin kuma market ɗinki sai ta tafi ta zo ta baki abin da za ta baki. So kin ga a nan gurin in kika lura za ki ga cewa market ɗinki ta baki perfect entry. Hello?
Yawwa, ina. What about you?
Yau muna tare?
Eh.
Yawwa. Alright. So sai na ce miki misali kin ga nan gurin da ta yi breaking wannan zone ɗin da muka yi identifying, kin ga market ɗin sai ta samar da wani opposite candle, amma da candle ɗin ya taho selling sai ta rejecting ɗinsa. Dalilin da yasa ta rejecting saboda babu wani zone da market ɗin ta yi breaking. Da a ce an samu wani zone da market ɗin ta yi breaking a nan gurin, to ina tabbatar miki market ɗin za ta canja direction ne. Kin gane? Za ta ci gaba da going for an uptrend. So wannan shine yanda misali za mu gane abin da muke cewa opposite candle a cikin market. Wanda misali idan kin ga nan da muka bada example, idan market ɗinki tana creating ɗin order candle a cikin trend ɗinta, so za ki identifying wannan order candle ɗin ne. To idan ya breaking, kin ga market ɗinki has a continuation. Yanzu alal misali nan gurin, let me clear this gaba ɗaya. Bara na ɗauki yanzu a nan gurin, kin ga ai muna da order candle ko? Wannan za mu iya kiran shi opposite candle, right? Yes. To kawai idan na tashi nan gurin, so kin ga ai ta yi nisan da zan iya cewa ba zan shiga trade ba, haka ne? Yawwa. So kawai sai in zo in ce to bara in nemi opposite candle ƙwaya biyu ko uku a cikin market ɗin. Tunda ta zo nan gurin, kawai sai in zo sai in ɗauki wannan tun daga opposite candle ɗina a nan, kawai sai in sa shi. Amfanin saka shi shine market ɗita tana yin breaking wannan opposite candle ɗin, kawai na san ta canja direction ne. Kawai we are continuation za mu yi da tunda can kin ga ya uptrend take, haka ne? To don haka in dai ta yi breaking wannan opposite candle ɗin, to continuation ne. Amma idan ta yi tapping ɗinsa sai ta ci gaba da going for an uptrend, kin ga na san continuation ne a market. Kin gane? So na san cewa wannan continuation ne a market. So wannan idan muka tafi, na'am? Me ka ce?
Ina ji.
Yawwa. So kin ga Yawwa, so continuation ne a market.
Na gane.
So haka zalika idan kika gan shi up to like in market za ta juya kenan. Amma idan kuma trade ɗin shi kaɗai zaki kalla, misali zaki ga continuation. Yanzu misali kin ga ana downtrend haka, sai ka ga opposite candle haka. So zaki tapping ɗinsa ne duk sanda market ɗin ta yi tapping a ƙasansa. Ba kya ji na?
Ina ji.
Yawwa. Na ce misali idan market ɗin selling muke yi, za ki nemi opposite candle ne ki tapping a ƙasansa yanda market ɗin zai zama na cewa ta yi respecting wannan level ɗin ko ta yi breaking wannan level ɗin. So in dai ta yi tapping, so market ɗinki will automatically go for downtrend. Saboda yanzu misali a nan in kika lura, wannan bearish candle ɗin, bullish candle ɗin namu, kin ga candle ɗin shi wannan 15 minute time frame ne. To sai ya zama na cewa mun samu opposite candle a wajen, and wannan opposite candle ɗin was breaked by me? By bullish candle. To tun da ya breaking by bullish candle,
Amma opposite candle ɗin da zan duba, the first one.
The first one zaki duba.
Opposite candle ɗin.
Eh.
Kamar ina tashi dubawa, the first candle ɗin zan duba ko? Okay.
Yanzu ki kaddara cewa kawai kin shigo cikin market haka. Yanzu market tana haka. Kin gane? Yanzu market tana haka. Yanzu kin ga ai sai kin yi analysis sannan za ki gane cewa ina market ɗinki ta dosa, haka ne? So a wannan candle, in dai aka samu wani candle ɗin misali wanda yake opposite candle ne.
A one hour Zan yi.
Yawwa, analysis ɗinki daman zai kasance a 1 hour time frame ne ai. So kin ga entry ɗinki kuma zai kasance a lower time frame. So kina samun entry, kin ga you just need to go to just enter market. Ba za ki ji tsoron shiga market ba saboda you have a valid entry a nan gurin. Yawwa. So wannan shine abin da muke magana da opposite candle. Sai kuma abin da muke nufi da pullback da kuma rejection. So shi pullback yawanci ana samun candle ne, previous candle ɗin da yake previous high, wanda idan kika same shi sai aka samu opposite candle. So wa'annan both candle ɗin, like opposite candle, in dai bai yi breaking ɗinsa ba, so don haka wannan market ɗin it's going for a rejection. Market ɗin nan za ta yi rejecting wannan candle ɗin ne. Yanzu misali mu kalli nan gurin, akwai wani waje a nan. Yanzu nan gurin, yanzu nan gurin wannan bearish candle ɗin, kin gan shi, wannan bearish candle ɗin da nake kansa?
Na gan shi.
Yawwa, na kin ga na ɗora layi a kansa ko?
Eh, na gani.
So kin ga wannan other opposite candle ɗin da muka samu, kin ga ai bai breaking nan gurin ba.
Eh, bai breaking ba.
So don haka kin ga za ka samu me? Za ka samu market rejection a nan gurin. Kin gane? Za ka samu market rejection a nan gurin. So yanzu wannan idan kika kalle shi, wannan zanƙalelen candle ɗin, ai kin ga yayi breaking.
Bearish ɗin.
Yawwa, wannan bearish ɗin, kin ga ai yayi breaking wannan previous market ɗin ko? Kin gani?
Nan?
Kin ga inda yayi breaking?
Ni ban gani ba.
Yanzu bara ina zuwa. Let me make it like this. Bara ne zooming iya nan ɗin. Yanzu kin kalli saman nan ai.
Okay. Eh, na kalla.
To shikenan. Yanzu wannan ai shine latest, me za mu ce, kamar higher high ɗinmu ko?
Ha, eh.
Yau market ɗinmu tun da uptrend take, amma sai aka juya sai ta koma kuma downtrend ko?
Eh.
Yanzu wannan candle ɗin, ba shi wannan bearish candle ɗin ai yayi breaking wannan previous high ɗin namu.
Eh, na gani.
Amma da ya breaking ɗinsa, za mu iya cewa kin ga wannan pullback aka samu. Me yasa ba pullback ba ne? Saboda kin ga ga wani bearish candle ɗin ya faru. Kin ga wani bullish candle ɗin a kusa da shi?
Eh, na gani.
To shi yasa wannan sai ya zama me, kamar market ɗin juyawa ta yi gaba ɗaya. Kin gane? Irin ta juya ne gaba ɗaya.
Saboda wannan
Yawwa, saboda wannan bullish candle ɗin da muka samu. Amma idan kina so ki samu kuma actual, wannan shine kamar fake out, me zan ce ne, kamar fake out of trend. Market ɗin ta ɗan yi yaudara kamar za ta tafi up trend, amma sai ta zuƙe, sai ta retesting.
Sai ta
Wannan shine kamar retest kenan, kin gane? Sai ta retesting. To amma yanzu kalli nan gurin kuma, kalli kan wannan shi bearish candle ɗin da muke magana akan nasa. Kalli shi. Bullish candle, I mean. Kalli shi. Yanzu da muka samu wannan bullish candle ɗin, shin wannan bearish candle ɗin yayi breaking nan gurin?
Ina?
Wannan bearish candle ɗin.
Bearish na gaban Bai yi ba.
Na samansa. Eh, kin ga ai bai yi breaking wannan bullish candle ɗin ba ko?
Mhm, eh.
Sannan a kusa da shi wane candle muka samu?
Bearish.
Kin ga irinsa ne ko? To wannan shi muke cewa pullback a market. So mu duk inda muka ga wannan, muna ganin idan shi ba pullback ba ne. A retest take, watakil opposite candle take creating da kuma za ta koma me? Za ta koma uptrend. Kin gane?
Uptrend.
Yawwa.
Na gane.
Amma idan kika ga candle ɗin bai yi breaking previous candle ba, sannan kuma straight da ya tashi sai ya ƙara yin irin wannan candle ɗin kamar da yadda muka samu a nan. So don haka wannan shi muke cewa pullback. Kawai abin da zaki nema shine then look for your entry, ina ne wani zone da market ɗin ta yi a baya. So kin ga shine muka ɗauki nan gurin muka ce nan shine za mu iya cewa zone ɗin da market ta yi a baya. Mu ɗauka daga kan wannan candle ɗin mai haka. So market ɗinmu tana yin breaking wannan zone ɗin, Kawai we look for our entry, tunda kin ga ai muna da previous zone a nan gurin ko? So then kawai we look for our entry, we go short, we go short. Sai ya zamana cewa kawai nan shine entry ɗinmu. Za mu iya samun wani waje haka mu sa TP SL ɗinmu a sama, then sai mu nemi TP ɗinmu shi kuma a wani zone na baya da ya taɓa faruwa a market ɗin. Kin ga wannan kenan ko? So sai ya zamana cewa nan gurin shine yawa, shine TP ɗinmu, tunda kin ga wannan tsohon zone ne, sai ya zamana shine TP out ɗin opposite candle da kuma retest da kuma pullback a cikin market.
Mm.
So wannan kenan. So ina ga anan za mu tsaya. Ban sani ba ko akwai tambaya.
Order block yanzu ka ce na yi practicing a kai ko?
Yawwa, wanda muka yi last week, ki practicing ɗin wannan order block ɗin, ki ga a ina za ki samu order block, yawwa, da kuma ya ake cewa change of structure, kin gane?
Na last week.
So duk ina za ki same su. Yawwa, da mun yi maganar fair value gap ai.
Eh, mun yi.
Yawwa, to shi ma saboda in kika samu order block, kika samu fair value gap, so za a samu change of structure. So ya ake suke tapping? In suka yi tapping a market, me yake faruwa? Idan aka yi breaking din order block, me zai faru? Idan aka yi breaking din fair value gap, me zai faru? So idan kika yi wannan, zaki duk wanda kika yi wannan ɗinsa ki tura min shi ta WhatsApp. Kin ga za mu yi identifying ɗinsa and we are going to enter the trade. Sai mu shiga trade ɗin, kin ga sai mu ga shin mun yi daidai a analysis ɗinmu ko ba mu yi daidai ba. Kin gane?
Okay. Na fahimta.
Insha Allah, yawa. To sai sai Allah ya kai mu.
Na gode sosai.
Na gode.
Okay, insha Allah.
Yawa.